Assalamu alaikum. Da suna Allah mai rahama mai jin kai, tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunana Rashid Abubakar, sakataren shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau, inda yau za mu tattauna da ɗaya daga cikin manyan hakimai a masarautar Zazzau, wato mai girma magajin garin Zazzau, Alhaji Mansur Nuhu Bamalli. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Muhammad Mansur Nuhu Bamalli. Da nake ga marigayi magajin garin Zazzau, Malam Nuhu Bamalli. An haife ni a Kaduna a 1971, October 30th. Daga nan muka dawo na fara karatu a Zaria a Fada LEA. Daga nan muka koma Tabo School. Daga Tabo sai na wuce Federal Government College Sokoto. Daga Sokoto sai na dawo ne a International Relations a Ahmadu Bello University a nan Zaria. Daga nan sai na wuce bautan ƙasa NYSC a Calabar, Obubra. Nan ne camp ɗina, amma daga baya primary assignment ɗin na yi shi a Government House, protocol unit a Kawo, protocol State House Kawo. So after that, sai Allah ya bani aiki, na samu aiki a Ministry of Foreign Affairs. In fact, ranar da na yi report, ranar mai gidan ya rasu, mahaifina ya rasu, ranar da na yi report a ministry.
Allah ya gafarta.
Amin ya rabbi. So na yi ta aiki for about 21 years yanzu. A aikin mun yi Foreign Service Academy a Lagos. Na je kuma foreign postings, na je Republic of Ireland, Dublin. Ina can for about 4 years, shekara 4 ne a Dublin. Na dawo, sai na koma fadar shugaban ƙasa na aiki for some time. Aikin ya kwashe mu, aikin namu ne ba waje zama ɗaya, zuwa Ghana. A Ghana ma na wajen shekara 4, na dawo, na koma office. Yanzu kuma yana kan hanya, bi'iznillahi zan wuce Morocco. Shi ma Allah ya zan shekara 3 a wajen. So in between nan a Ghana da Dublin na yi ɗan wasu 'yan professional courses. Institute of Public Speaking da wajaje dai da yawa kaɗan dai na ɗan yi abin nan. Ya kan takaitaccen tarihi.
To, ranka ya daɗe, jama'a za su so su ji a cikin tarihinka kana da title kamar guda biyu, mai martaba marigayi Alhaji Shehu Idris ya maka sarautar Barde Ƙerariya, sannan kuma yanzu ka zama magajin gari. Za su so su ji shin a wani shekara aka yi maka ita a wancan sarauta ta farko?
Alhamdulillah, da ka ce mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris, Allah ya gafarta mishi. Allah ya yafe mashi duk kurakuran shi. Shi ya fara ya bani sarauta na ta Barde Ƙerariya, wanda ita ne na farko a nan Zaria, an aro daga Kano. I think December 14th, November 14th, 2014 aka naɗa ni sarautar Barde Ƙerariya. Na zo daga Ghana ne ma. Na yi a Ghana, na zo aka yi min sarauta aka yi abin nan. Ina da wannan sarauta har rasuwan shi da sarki na yanzu ya zama sarki. Sai na ga na maye gurbin shi as magajin gari. This about 2 months ago, 2, 3 months ago. So sarautun nan da na yi kenan a yanzu haka.
To ranka ya daɗe, ga watan Ramadan ya zo, wata mai alfarma, wata mai albarka wanda ake 'yanta bayin Allah muminai a ciki. Shin wani irin kira kake da shi ga al'umman ƙasar Zazzau da ƙasa baki ɗaya?
To alhamdulillah, abinda muke jira Allah ya kawo shi. Kuma Allah ya sa muna da rabo a wannan watan da ya zo.
Amin.
Allah ya sa muna cikin wanda za mu samu tsira gari.
Amin.
Allah kuma ya ba mu albarkacin watan.
Amin.
Ya ba mu ikon yin ibada. Kiran da nake da shi, babban kira shine addu'a. Wata ne da kowa yake buɗe ƙoƙon shi Addu'a. Ba abin da muke buƙata a wannan lokaci irin addu'a. Abubuwa da yawa na rayuwa, yanayin rayuwa ya lalace. Mutane suna wahala, ga insecurity, so many things dai. Kuma Allah ya ce abu ya tsanani kawai mun way out shine addu'a. So muna roƙon Allah, Allah ya sa mu ga wannan watan lafiya, ya amsa addu'o'inmu kuma mu taimaki mutane. Ba abin da za mu yi kamar addu'an nan. Taimako wannan watan, mu taimaki wanda ba su da shi. Akwai babu a society da yawa. So abin da Allah ya hore mana ko ɗan yaya ne mu taimaka. Kowa duk inda ka ga ka lalace akwai wani wanda ya fi ka. So kowa ɗan yaya ne a ta yi in ana yi as units yana going round, za ga an sauƙe ma mutane. Mutane ba su da shi kuma ba in ka tashi taimako kar ka tunani abu yayi kaɗan ko ya girma. Ka ba da, akwai lada sosai. Ka taimaki kanka ne as far as I am concerned. In ka taimaki wani ka taimaki kanka. To mu taimaki 'yan uwa. Muna neman taimakon nan. Allah ya ba mu sa'a.
To a ranka ya daɗe, wane shawarwari za ka ba wannan shafi ƙasar Zazzau a jiya da yau don ganin ta ci gaba da inganta aikace-aikacenta da take?
Well, alhamdulillah ya da muka samu irin wannan shafin a nan ƙasa. Shawarar da zan bayar na farko dai kun yi abu da yawa, kuna yin abubuwa da yawa, a lot. Jajircewa don it's not easy. Za ku ji maganganu mara daɗi da wani abu. Ku kun san abin da kuke yi. So dole sai kun yi haƙuri. Duk wani abun alheri za ka ga baya zuwa haka kawai. Sai an yi haƙuri, ku jajirce. Kuma shawara na biyu shine a rinƙa reaching out to kowa. Inda ya ce ba wai sai kawai mai sarauta ko kowa akwai inda ya ci gaba. Wani kila asibiti ne, mai goge asibiti ne shekara 20 yana abu a fi sabilillahi ko shushana ko mai faci a hanya. A kawo kowa a haɗa kanmu gaba ɗaya daga ƙasa har sama. Kuma ku ta kira dai inda kuke yi, ku ci gaba da yi na haɗa kai ba raba kai ba. Na haɗa kai, mu taimaki juna, mu taimaki ƙasan. Abin da iyayenmu suka bari mu ma mu tashi mu ɗora daga nan. In Allah ya yarda in aka yi haka za ka ga irin da ake cewa sky is the limit. Allah zai taimaka mana gaba ɗaya. Kuma ku ɗauka wannan project ɗin duk wani bazazzagi ne mai son ci gaba. So mu ba mara kunya da ake cewa ba ma son junanmu. Mu zo mu haɗa kai mu taimaka. Ba nan ba taimaka muku ake ba, taimaka ma juna ake yi. Ina kira da mutane su zo su sa advice ma yi ko ma mene ne. Shawarwari da abin nan zai ci gaba ko kuma ku shiga cikin ko'ina, kowane lungu. Duk inda mutanen Zazzau suke akwai wasu a ko'ina a duniyar nan. A ƙwaƙulo su, a faɗa musu gashi kuma a rinƙa yi don a taimaka ma society ɗin. In Allah ya yarda Allah zai ba da nasara kuma Allah ya ba mu ikon yin abin da muka ɗora.
Amin. To a ƙarshe muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu iko muka ɗauki wannan shiri da tare da mai girma magajin garin Zazzau Alhaji Mansur Nuhu Bamalli. Kasance da mu cikin shiri na gaba, naku Rashid Abubakar.